Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa kamfanin TikTok ya ce ya kulle yarjejeniya da wani dandalin wallafa bidiyon Amurka domin kaucewa barazanar rufe shi a ƙasar. Amurka ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya a hukumance. A Najeriya kuwa, masana tattalin arziki sun jaddada buƙatar hukumomi su yi amfani da shawarar da ƙwararru ke bayarwa domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Ka buɗe hanyoyin samun kuɗi saɓanin yanzu yadda ake ciki, kusan za ka ga cewa abin da ake samu a Najeriya yana zuwa ne kusan ta hanya ɗaya, watakan ta hanyar sai da mai da 'yan wasu 'yan ƙananan abubuwa da ba su taka kara suka karya ba.
Akwai kuma labaran kasuwanci, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Kamfanin TikTok ya kulla wata yarjejeniya ta dala biliyan 14 domin buɗe dandalin wallafa bidiyo mai alaƙa da shi a Amurka a wani mataki na kaucewa abin da zai iya sa a rufe shi a ƙasar. Masu zuba jari 'yan Amurka ne za su mallaki mafi rinjayen hannun jarin haɗakar, wadda China da Amurka suka amince da ita.
TikTok's Chinese owner ByteDance will retain a stake just shy of
Wakiliyar BBC ta ce ByteDance na China da ya mallaki TikTok zai zamo yana da akalla kashi 20 na hannun jari a sabuwar haɗakar. Dandalin wallafa bidiyon yana da mutane akalla 200 miliyan 200 da ke amfani da shi a Amurkan. Rasha ta ce an yi wata tattauna mai fa'ida game da ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine tsakanin wakilan Amurka uku da kuma shugaba Putin a birnin Moscow. Wani babban jami'in fadar Kremlin, Yuri Ushakov, ya shaidawa manema labarai cewa Rasha da gaske take akan amfani da diplomasiya wajen warware matsalar. Amma ya jaddada cewa ba za a samu zaman lafiya mai ɗorewa ba har sai an warware jayayyar da ake yi akan sake shata kan iyakar ƙasashen. Tawagar sasancin za ta fara wani zama na daban a birnin Abu Dhabi a ƙarshen makon nan, kuma ana fatan samun wakilcin Ukraine a zaman. Ana wata tattaunawa tsakanin Prime Minister Denmark da shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO domin tattauna ta yin haɗakar aikin soji da shugaba Trump ya yi game da yankin Greenland. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai ta ce za ta kare kanta daga duk wata barazanar kakaba haraji idan har shugaba Trump ya sauya matsaya akan jan layin da yi tsakanin ƙasashe da ke adawa da ƙwace Greenland.
The US already has a military base on Greenland that is free to expand.
Wakilin BBC ya ce dama can Amurka na da wata cibiyar soja a Greenland wadda kuma zai iya faɗaɗa ta a yanzu. Shugaba Trump dai ya gayyaci ƙasashen duniya da dama domin shiga sabuwar majalisar zaman lafiya da ya ƙaddamar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsaffin fursunonin haɗakar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da aka tsare a gidan yarin Yemen sun shaidawa BBC cewa ana cin zarafin fursunoni a can. Gwamnatin Yemen da Saudiya ke goyon baya ta gayyaci BBC domin ganin yadda ake halin da ake ciki a wani gidan yarin soji da ta ƙwace. A yayin ziyarar, waɗanda aka tsare a wajen sun ce an riƙa sanya kyalle ana rufe fuskokinsu, a ci zarafinsu ta hanyar lalata, sannan kuma a zane su. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta musanta wannan zargi, tana cewa ta san dai akwai barikin soja a wajen, amma ba gidan yari ba. Sakataren tsaron Amurka ya ce daga cikin fursunonin ƙungiyar IS da aka mayar Iraki, waɗanda ba 'yan asalin ƙasar ba ne, za su zama a wajen ne na wucin gadi. Pete Hegseth ya ce Amurka na fatan samun, wato na fatan sauran ƙasashe za su kwashe mutanen da suka mutanensu da ke gidan yari na wucin gadi domin su fuskanci shari'a a ƙasashensu. An kwashe fursunonin ne bayan dakarun gwamnatin Siriya sun ƙwace iko a wuraren da a baya mayaƙan Kurdawa suka mamaye. A baya dai ƙungiyar SDF ta yi nasarar Kula da dubban fursunonin IS da ake tsare da su a Siriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai labarai, kuma za mu fara daga Amurka ne. Amurka ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya a hukumance. Shugaba Trump ya ba da umarnin ficewa daga hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya shekara guda da ta gabata. Yana zarginta da gaza aiwatar da sayo-saye da kuma rashin ɗaukar matakan da suka dace wajen daƙile yaduwar annobar corona. Hukumar ta WHO dai ta musanta zargin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Amurka ta riƙa ba Hukumar Lafiya ta Duniya makudan kuɗaɗe, kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya masu ba da tallafi mai yawa sosai. Gwamnatin Trump ta gabatar da dalilai masu yawa game da ficewarta daga hukumar ta WHO. Ta zargi hukumar da rashin ɗaukar matakan da suka dace wajen daƙile yaduwar annobar corona, kuma ta ikirarin cewa China ta riƙa tasiri a ayyukanta. Gwamnatin Trump ta kuma ce bata ji daɗin yadda aka riƙa amfani da tallafin da ta baiwa hukumar ba. Bisa doka dai, wajibi ne ga duk wata ƙasa ta ba da sanarwar shekara guda ga hukumar, tare da biyan kuɗaɗen da hukumar ke binta kafin ta fice. Sai dai duk da cewa shugaba Trump ya ba da sanarwar ficewar ƙasarsa daga hukumar, amma ya ƙi biyan kusa dala miliyan 260 wanda ya kamata ya biya hukumar a shekarar 2024 da kuma shekarar 2025. Masana dai sun ce tuni rashin samun tallafin Amurka ya fara tasiri a wasu ayyuka da suka shafi cututtuka da kuma barazanar barkewar annoba da kiwon lafiya. Dubban ma'aikatan Amurka da 'yan kwangila ne suka rasa ayyukansu a hedkwatar hukumar ta WHO da ke Geneva da sauran wurare a duniya sakamakon janyewar da Amurka ta yi. Kuma an dakatar da wasu ayyukan haɗin gwiwa tsakanin Amurka da WHO, wasu ma an kawo ƙarshen su ne.
For a tasty meal, do not compromise.
Damon Ghebreyesus ya kira janyewar a matsayin asara ga Amurka da sauran ƙasashen duniya. Ma'aikatar lafiya ta Amurka ta ce za ta ci gaba da sa ido a kan cututtuka tare da raba bayanai akan ƙwayoyin da ke haddasa cututtukan ga ƙasashe masu yawa. Sai dai bata ambaci sunayen ƙasashen da za ta kulla wannan ƙawance da su ba.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda masana tattalin arziki a ƙasar suka fara tsokaci kan shawarar da Darakta Janar ta Hukumar Kasuwanci ta Duniya Dr. Ngozi Okonjo Iweala ta bayar na buƙatar gwamnatin Najeriya ta mayar da hankali akan samar da ƙarin dabarun da za ta janyo hankalin masu zuba jari don rage dogaro da hanya ɗaya tilo wajen samar da kuɗaɗen shiga. Masanan dai sun ce shawarar da Dr. Okonjo Iweala ta bayar a wajen taron tattalin arziki da ke gudana a birnin Davos da ke Switzerland abu ne da aka daɗe ana bayarwa, kuma ya kamata gwamnatin ta mayar da hankali a kai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Darakta janar ta Hukumar Kasuwanci ta Duniya, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, ta ce sakamakon da ake fuskantar karuwar zaman ɗarɗar a wasu daga cikin sassan duniya, musamman tsakanin Amurka da China, ya zama wajibi ga Najeriya ta hanzarta sauya ɗabi'ar nan ta dogaro da hanya ɗaya wajen janyo hankalin masu zuba jari zuwa ƙasar a ɓangarori daban-daban maimakon guda ɗaya. Ngozin dai ta ce kamfanoni na ci gaba da karuwa wajen samar da kaya a fannoni daban-daban ta hanyar amfani da tsarin nan na China Plus One don kaucewa haɗarin da ke tattare da akwai na dogaro da ɓangare guda na zuba jari, yayin da China ke ci gaba da mamaye ɓangarori daban-daban na zuba jari a sassan duniya. Har ila yau, shugabar Hukumar Kasuwancin ta Duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta ce haraji da iyakoki kan harkokin kasuwanci ya sa kamfanoni ke sake tunani game da dogaro da hanya ɗaya wajen zuba jari, inda ta ce hakan ya janyo mayar da hankali kan sabbin dabaru na hanyoyin zuba jari a wasu ɓangarori a kasuwannin duniya. Sai dai ta ce duk da wannan ƙalubale, Najeriya ka iya samun dama wajen janyo hankalin duniya idan ta sauya tsarin dogaro da takaitattun hanyoyi na kiran masu zuba jari zuwa ƙasar. Da koya masana tattalin arziki a Najeriya ke kallon wannan batu? Tambaya kenan da newa Dr. Murtala Abdullahi Kwara, masanin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke jihar Katsina.
Idan ka lura da maganar da ta yi, magana ce wadda take a bisa kan kari, duba da duka a hirarrakin bayanmu muna ta kusan masana suna ta jawo hankalin Najeriya Akan cewa ta samu wani abu da muke ce ma diversification. Ka buɗe hanyoyin samun kuɗi saɓanin yanzu yanda ake ciki, kusan za ka ga cewa abin da ake samu a Najeriya yana zuwa ne kusan ta hanya ɗaya, watakan ta hanyar sai da mai da 'yan wasu 'yan ƙananan abubuwa da ba su taka kara suka karya ba. To kuma idan ka diba ta fuskar tattalin arziki, za ka ga cewa duk ƙasar da ta dogara da hanya ɗaya ta samun kuɗi, daman ƙasa ce wadda da an ɗan motsa za ta shiga cikin matsala ta tattalin arziki.
Kamar ku me kuke ga, wani hanyoyi kuke ganin cewa ya kamata Najeriya ta bi idan ta ga cewa ta cimma wa'yancan shawari da ita Ngozin ta bayar?
In aka ce yanzu a Najeriya wace hanya za ta haɓaka, kaga kusa-kusa za mu kalli noma da kiwo, wanda ya kamata a ce level ɗin da yake ya wuce level ɗin da yake. Sannan idan ka diba hanyar gaba, har yanzu in ka kalli a masana'antunmu, kusan masana'antunmu ƙasa suke. In ka ɗauki a rankin na duniya, ba mu iya yin abin da zai wadatar da kanmu ta ɓangaren masana'antu, sai dai mu dogara da masana'antun ƙasashen waje. To idan za a yi a kalli wa'annan abubuwan guda biyu ma kaɗai, so abubuwa ne muhimmai wanda za su kai Najeriya a inda ya kamata.
Wannan da yana zuwa ne yayin da ministan harkokin wajen Najeriya ke ci gaba da kiraye-kiraye ga masu zuba jari da kar su kalli matsalar tsaro da ƙasar ke fama da shi a matsayin abin da zai hana su zuwa domin zuba jari a ƙasar, inda yake cewar ana zuzuta matsalar ne. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Har yanzu dai muna kan batun na tattalin arziki, amma wannan karan a Ghana, inda manoma koko suka fara kokawa kan yadda suke fuskantar matsanancin ƙarancin kuɗaɗe tsawon watanni sakamakon jinkirin biyan su kuɗaɗen da suka kawo 'ya'yan koko ga hukumar kula da koko ta ƙasar. Manyan manoman a yankunan da ake samar da koko a ƙasar sun ci tun daga watan Nuwamba bara hukumar bata biya su kuɗaɗen da suka kawo mata koko ba, lamarin da ya jefa su cikin mawuyacin hali. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Koko na tallafawa miliyoyin mutane da ke rayuwa a yankunan karkara kuma ya kasance muhimmin hanyar samun kuɗaɗen shiga ga ƙasar ta Ghana. Jinkirin biyan kuɗin da yana da alaƙa da barazanar tattalin arziki da ake fuskanta a hukumar ta Cocoa Board, wadda ke siyan koko daga hannun manoma ta kuma sayar da shi a kasuwannin duniya. A baya dai hukumar ta dogara ne kan basussuka da take samu daga bankunan ƙasa da ƙasa, amma an samu sauyi a shekara ta 2024 inda ta fara samun kuɗi daga dillalan koko na duniya, inda ta yi nuni da hauhawar kuɗin ruwa da kuma buƙatar ganin ta fara cin gashin kanta. Sai dai kuma rahotanni na nuna cewa faduwar farashin koko a kasuwannin duniya da rashin jituwa akan farashin sa ya sa wasu 'yan kasuwa sun riƙe kuɗaɗen su, lamarin da ya haifar da babban gibi a ɓangaren kuɗaɗen shiga, kuma wannan lamari ne da ka iya shafan kusan iyalai 800,000 masu noman koko. Cocoa Board ta ce tana tunkarar lamarin da nufin magance shi, kuma duk da ikirarin cewa manoma na bin su bashin makudan kuɗaɗe, kakakin hukumar Jerome Sam ya ce ana kan biyan kuɗaɗen kuma an riga an sayi koko mai tarin yawa. Cocoa Board dai ta shirya sayan tan ɗin koko 650,000 a kakar 2025 zuwa 2026. Wannan rikici dai na zuwa ne a yayin da ɓangaren noman koko a Ghana ke fuskantar kalubalen rashin tsare-tsare masu tasiri. Kasar, wadda ita ce ta biyu a duniya wajen noman koko, tana ɗauke da nauyin bashin sama da dala biliyan 3 da ke da alaƙa da masana'antar koko, yayin da kokon da ake nomawa ya ragu da kusan kashi 50 cikin 100 a cikin shekaru 3 da suka gabata sakamakon sauyin yanayi da kuma cututtukan da ke addabar amfanin gona. A watan Maris ɗin shekarar da ta gabata, ministan kuɗi na ƙasar Ghana Dr. Ato Forson ya ce Cocoa Board ta gaza samar da tan 330,000 na koko a ƙarƙashin yarjejeniyoyin da ta kulla a kakar 2024 zuwa 2025, wanda ya haifar da asarar maƙudan kuɗaɗe. Hukumar hada-hadar kuɗi ta ƙasa da ƙasa wato IFC ta sanar da shirin bayar da tallafin kuɗi dala miliyan 300 domin daidaita harkar koko a Ghana. Ƙasar Ghana dai na samun kusan dalar Amurka biliyan 2 na kuɗaɗen ƙasashen waje daga kasuwancin koko a kowace shekara, kuma yana ba da gudunmawa sosai ga kuɗaɗen shigan gwamnati tare kuma da tallafawa tattalin arzikin ƙasar. Masu sharhi dai na gargaɗin cewa tsawaita jinkirin biyan kuɗi da kuma raguwar yawan kokon da ake samarwa na iya haifar da mummunan sakamako ga manoma da kuma tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labaran da muke wallafa muku da dumudumin su. To nan gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni.
To idan muka sake koma Amurka, TikTok ya kulla wata yarjejeniya ta dala biliyan 14 domin buɗe dandalin wallafa bidiyo mai alaƙa da shi a Amurka, a wani mataki na kaucewa abinda zai iya sa ɗauki matakin rufe shi. Masu zuba jari 'yan Amurka ne za su mallaki mafi rinjayen hannun jarin haɗakar wanda China da Amurkan suka amince da ita. Yarjejeniyar dai ta baiwa kamfanin da ya mallaki TikTok ɗan ƙasar China wanda ya mallaki TikTok ɗin damar ci gaba da mallakar shi aƙalla kashi 20 na hannun jarin kamfanin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Yarjejeniyar haɗin gwiwa ta TikTok da kuma USDS ta bayyana kanta a matsayin shafin da zai aiki ƙarƙashin ƙa'idojin tabbatar da tsaron ƙasa da bayanan Amurkawa masu amfani da shafin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, kamfanin Oracle na Amurka zai taka muhimmiyar rawa wajen sa ido kan ayyukan shafin. An dai ɗora wa kamfanin alhakin adana bayanan Amurkawa miliyan 200 masu amfani da shafin. Haka kuma kamfanin na Oracle zai riƙa sa ido a kan bayanan da masu amfani da shafin suka gani da kuma yadda shafin ke sake gabatar da bayanan da masu bibiyarsa suka yi amfani da su a baya. Ɗaya daga cikin mutanen da suka mallaki kamfanin na Oracle, wato Larry Ellison, abokin shugaba Trump ne kuma yana taimaka masa a harkar siyasa. A saƙon da ya wallafa a shafukan sada zumunta, shugaba Donald Trump ya ce bayan ya nazari kan yarjejeniyar haɗin gwiwar, ya yi matuƙar farin ciki akan cewa ya taimaka wajen ceto shafin TikTok. A cewarsa, shafin zai koma ƙarƙashin Amurkawa masu kishin ƙasa da kuma masu zuba jari. Mr. Trump ya sake nanata cewa shafin ya taimaka masa wajen shawo kan matasa masu kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekarar 2024, kuma fatansa shine nan gaba masu amfani da shafin ba za su manta da ƙoƙarin da ya ba. Ya kuma miƙa godiya ga shugaba Xi Jinping na China, wanda ya ce ya amince da yarjejeniyar, yana mai cewa yana da zaɓin nuna turjiya, amma bai yi hakan ba. A shekarar 2024 ne Majalisar Dokokin Amurka ta amince da dokar da ta nemi ko dai a sayar da shafin ga wani ɗan Amurka ko a haramta amfani da shafin, saboda damuwar da aka nuna game da alakar da ke tsakanin TikTok da gwamnatin China, wanda ake ganin barazana ce ga tsaron ƙasa.
Ta gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma ga Umar Shehu 'yan Leman da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Duk da cewa ana samun ci gaba a wasu fannonin tattalin arziki da kuma faɗo farashin wasu kayayyaki, talakawa na kukan cewa har yanzu akwai ƙarancin kuɗi a hannunsu. Alhaji Shu'aibu Idris, mai fashin baki kan tattalin arziki da ke a Legas, ya bayyana cewa tagomashi ko rashin tagomashin alƙaluma na zuwa bayan la'akari da tasirin su cin ƙasa da talakawanta.
Idan ka dubi yadda ake tattara alƙaluman, za ka ga cewa ana iya wayin gari a samu wani fanni na tattalin arzikin ya haɓaka, wani fanni kuma ya sauka. Wannan shi kan kawo ko da an ga tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka ko zai samu tagomashi kamar kashi 4.5 a bisa ɗari, za ka ga cewa ba wai abin da za a iya bugun ƙirji a ce ya yi daidai ba ne ko kuma an ji daɗi. Misali, idan haɓakan ya faru a fanni ne na man fetur wanda ake haƙowa a cikin teku, ba za ka ga an samu sauƙin farashin kayayyaki ba, ba za ka ga an samu guraben aiki ba, wurare da yawa dai ba za ka ga nasarar wannan ci gaba da aka ce tattalin arziki ya samu ba.
Kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines ya kulle yarjejeniyar siyan sabbin jirage tara ƙirar Boeing 787 waɗanda ake sa ran za a gabatar da su a tsakanin shekarar 2031 zuwa 2033. Wannan haɗin gwiwa tsakanin kamfanonin biyu na nufin inganta zirga-zirga a cikin Afirka da ma sauran sassan duniya ta hanyar amfani da jirage na zamani masu tattalin shan man fetur. Ƙasar Saudi Arabia na ci gaba da faɗaɗa tattalin arzikinta, inda shirye-shiryen aikin hajjin bana suka mai da hankali kan sauƙaƙa tsarin biza na zamani da kuma bunƙasa sufuri. Wannan mataki zai ja hankali don zuba jari na biliyoyin daloli wanda zai tallafa wa burin ƙasar na rage dogaro da man fetur nan da shekara ta 2030.
A gaida Umar Shehu Elleman. To sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya ce fahimtar fannonin shari'a da dokokin ƙasa suna daga cikin abubuwa mafi mahimmanci ga rayuwar al'umma.
Sarkin ya koma makaranta inda jami'ar Northwest ta bashi gurbin karatun aikin lauya, lamarin da ya sa jama'a da dama ke tofa albarkacin bakin su akan ko me yasa ya koma makarantar. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa manema labarai game da komawar tasa jami'a, ciki har da wakilinmu na Kano Zaharuddin Lawan.
Na yi PhD a shari'a, amma ina da sha'awar daina karatun lawyer, common law. Saka wannan dama ce na samu, kuma kullum ina faɗa cewa shekaru ko muƙami bai kamata su zama wani abin da zai hana mutum neman ilimi ba. Kuma duk sanda aka samu damar ƙara ilimi ya kamata a zo a yi. Wannan shine babban abin da ya sa na gode wannan jami'a da ta bani dama.
Amma ya baka sha'awa ka zaɓi ka karanci lauya?
To, dukkanin tsarin ƙasa gabaki ɗaya da tsarin al'umma baya yiwuwa sai da shari'a. Idan babu doka, babu oda, duk masu ƙarfi za su yi abin da suka ga dama, marasa ƙarfi ba su da haƙƙi, babu inda za su je su bi haƙƙinsu. Kasuwanci da mu'amala ba za ta yiwu ba, harkar aure ba za ta zauna ba. Gabaki ɗaya rayuwarmu ta dogara akan doka. Saboda haka fahimtar doka yana cikin abubuwan da suke da mafi muhimmanci a rayuwar kowane mutum ne. Wannan yana cikin dalilan da yasa nake son karatun law.
Kamar mai martaba sarki, me kake so ka nuna a matsayinka na sarki mai daraja ta ɗaya, amma ka zaɓi ka zo ka zauna a cikin aji?
A to, na farko dai ban zo don na zo don na koya, amma kuma a cikin abin da mutum ya aikata akwai darasi da mutane za su ɗauka. Kowa kuma da abin da zai fahimta. Matakin a jami'a na level 200 sanda na fara yin sa yau shekara 40 da wajen bakwai da na yi a ABU 1978. Duk mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin ya je nemi ilimi ba zai yi shi ba. Saka jahilci baya tafiya sai mutum ya saukar da kansa ya je ya nemi ilimi. Mutum ya yarda cewa bai sani ba kuma ya je ya koya. Mutane suna zuwa kullum ana kawo mana shari'a, duk da dai cewa an yi karatun shari'ar musulunci, shi kansa karatun wannan shari'ar da common law ɗin zai taimaka wani harkar fili da sauransu. Kuma shi ilimi a koyaushe baya faɗuwa a ƙasa. Kowane irin ilimi ne idan mutum ya yi shi zai ga ya zo yana da rana. Ina tunawa sanda na je Sudan ne karatun shari'a, mutane sun gani ba shi alaƙa da harkar banki. Amma da na zo Central Bank ana so a yi Islamic banking, a lokacin karatun ya min amfani. Na san ya menene Islamic banking, na san menene fikihun mu'amalat, na san yadda za a tsara Islamic banking. Amma ban karanta dan niyyar na je Central Bank ne ba, ban ma san zan je Central Bank ba sanda na yi karatun. Amma sai Allah ya sa na wani waje ya zama a lokacin ilimin ya yi amfani kafin ni ba gwamnan da ya fahimta. Ana ce Islamic banking amma ba a ma fahimce shi ba.
Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu kenan.